Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna Duniyar Mu a Yau. Shiri ne wanda yake ilmantarwa da faɗakarwa. Masu kallon mu, a tare da ni ina da wani babban bako wanda zan gabatar muku da shi. Wanda sananne ne, na san daga ganin fuskansa ma kun san ko wane ne shi. Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Cincin Boy.
To, ikon Allah, Cincin Boy.
Me ya baki dariya kuma?
A'a, sunan ne ai, na ji ka ce Cincin Boy.
Yes na, sunana ke.
To, ko zan iya sanin me yasa ake kiranka Cincin Boy?
Ah, guy. Cincin Boy. Wannan sunana ne, daɗaɗɗen suna ne, daɗaɗɗen suna ne. Kina ji na?
Ina ji.
Already farko irin ina irin an tara 'yan area haka ana rawa haka, irin yarinta dai, ƙuruciya. To akwai wata rawa da ake yi, za a yi tsalle, in aka duro za a haɗa ƙafa haka a zauna.
To.
To ni na fi kowa iya wannan rawar.
A yaranta kenan ka fi kowa ƙwarewa a wannan rawa.
To ina yi ma kawai za a yi ihu, yaro baya canji. To a nan na samo asalin sunan.
Ok, shi Cincin Boy ɗin.
Yes.
Shi ne bi ka har girma.
Wallahi.
Ko za mu iya sanin sana'an da kake yi yanzu?
Sana'a ta wuce media?
To, a taƙaice dai kai ɗan midiya ne. A midiyan wani gefe ne? Ka san kala-kala ne midiya.
To, a media ina comedy, sannan ina waƙa.
Duka?
Eh, sannan kuma ina fim.
Duka?
Eh.
To comedy, wani irin comedy kake yi? Ko za mu iya sani?
Comedy. Yanzu me kika gani kika gayyace ni nan?
Kawai dai na ga yanayin abubuwan ka ne kawai na ce to yana da kyau in ɗan yi hira da kai. Amma dai kuma yana da kyau masu kallo su san da wa ake tattaunawa. Shi yasa nake maka tambayoyin nan.
A duk wanda yake kallo ai ya san da wa ake tare.
Eh, amma yana da kyau ka faɗa mana.
Sun san ni, sun san daga ina.
Wani irin comedy kake yi? Yana da kyau mu sani.
Comedy da nake yi? Ai comedy suna da yawa ne.
To, sai ka faɗa mana ko guda biyu ne a ciki. Tunda
Labari zan baki ko kuma abin da comedy ya tura saƙo ran
Duk wanda ka zaɓa, da saƙon da labarin.
To gaskiya dai ni ba na yin comedy haka babu wani saƙo a ciki. Duk wani comedy da zan yi akwai saƙon da nake turawa. Kin gane me nake nufi?
Zan dai gane.
Ko comedy na yi haka wai na nuna ma wai irin a ɗan iska na fito, to akwai masu irin abin. Ba wai halina bane ba, kawai na yi ne a halin wasu ne, kin gane?
Eh, yanzu dai a taƙaice kana iya yin comedy ka fito a ɗan iska.
Yes na.
Dan ka isar da saƙo.
Eh, kuma yana zuwa saƙon.
To, masha Allah. Ko zan iya sani yaushe ka fara comedy, kuma me ya ƙara maka ƙarfin gwiwan yin comedy? Kuma wani irin ƙalubale ka fuskanta a tattare da wayannan comedy da kake yi na canja character wanda kake yi?
Daga ina kenan ƙalubale?
Eh to, ina so in sani ne ai. Ai idan ka ga mutum yana abu, dole sai ya samu mahassada, ko kuma haka kawai zaka iya yin abu, killa abun ba wani like abu ne wanda yake da problem ba, amma sai ka ji ana kawo suka kala-kala ko a gida. Yanzu fa ka ce kana yin karaktan ɗan iska. To, for example, sai ka yi karaktan ɗan iska. Kawai sai a kawo gida a ce, "Mom," ta ce, "Na'am, kin ga abin da ɗanki ya zama?" To, kaga daga nan ma problem zai iya faruwa.
Ai already kafin yi post ɗin ma yana fara nuna babanmu, sannan nake zuwa na post ma duniya ma ta kalla. In ba ta yadda ma ba zan sa ba.
To, wani irin ƙalubale ka fuskanta? Ko kai dai har yau kana nan fresh ne abinka ba komai?
Ba wani ƙalubale da na fuskanta.
Kwanakin baya like muna jin labarurruka kala-kala game da wasu suna cewa an sace ka, wasu suna cewa a'a ka mutu, maganganu dai kala-kala, amma ko za mu iya sanin menene asalin labarin?
Zancen gaskiya ba sace ni aka yi ba, kuma ba mutuwa ne. In na mutu ai ba zan zo nan ba, ko ba haka ba?
A gaskiya kan in ka mutu ba za ka
Waya ta aka sace, ni kuma ba ni da number kowa. To shi yasa ma har boss ya fito yayi bidiyo da bai ganni active ba all platform. Ya fito ya posting ya ce ba an rasa ni all platform, ba ca yayi na mutu ba ko na ɓata. To su kuma kin san 'yan media, wannan dan ya samu followers zai je ya sa ka mutu. Ya tashi account ma duka dan ya siyar kawai ya kashe kashi. Wani ya ce ka ɓata. Har da masu fitowa ma su ce Ga ƙanin Cincin Boy, ga costume ɗina an ƙara ga Lagos, sai na hatsari na mutu.
Ikon Allah.
Har da wani mai gemu da na gani ko shi wa na ne, ko kunya ƙarya bai ji ba.
A duka midiyan shi ma ya fita yake ƙarya, ikon Allah. Idan kana rayuwa ko kana social media, zaka ga abubuwa kala-kala. Abin da baka yi ba, wani zai iya fita ya ce ka yi. Abin da ka yi ma za a iya canja shi, in gaskiya ne a maida shi ƙarya. So it's part of ƙalubale. So Cincin Boy, bayan comedy mun ji an ce kana waƙa. Me ya ja ra'ayinka ko kuma me yasa kana comedy kuma ka sake dawowa waƙa? Shin wakan sha'awa take baka ko kuma haka kawai ne ka ji like kana jin vibe ɗin a jikinka kana so ka yi waƙa?
Gaskiya dai farko ni waƙa ma ba ta burge ni. Daga baya ne ta dawo burge ni, na ga ya kamata kuma na yi waƙa.
To.
Kawai waƙa ne na yi ta ne don ni ina so, kuma mabiyana ma suna. Yanzu misali in mutum ya yi waƙa na je na hau, za ki ga ana tambaya ta a comment section, kai yaushe ya kamata ka yi waƙa? Yaushe ya kamata ka yi waƙa? Ka zance ya kamata ka fito ka yi waƙa, kai ma za ta yi daɗi, kaza da kaza da kaza. Alhamdulillah dai mun yi waƙa dai tana karɓuwa.
To yanzu wani wakan ka zaka iya rera mana a nan don mu ji, mu ma mu ɗan nishaɗantu da shi?
Akwai Kadara, akwai Sanda Na Soma, akwai Mataki. Wacce kike son na miki a ciki?
Wacce tafi daɗi, wacce tafi trending a social media, shi zaka mana.
Sai dai kowacce ta yi trending, sai dai miki wacce na saka yanzu.
Ok, sabo.
Mataki kenan ba.
Muna jin ka.
Akan da aka lafta mun sata a Lagos.
To, muna jin ka.
Sai ta ina ma?
Ta inda ka fara. Ah, ta ina zan fara?
Mataki, tafi maza kar ka tsaya, wataran sai ka kai kanka mataki. Kar kai sauri, kar kai gaggawa, ita nasara ba ta zuwa da sauƙi. Oh, kar ka ji komai, ko ka faɗi ka tashi, wataran komai zai zama daidai. Da an so na faɗi naƙi, dan na taka mataki, duniya ta yi min daɗi, ga liɗifi daga Allah sarki. Mataki, mataki.
Waka akwai ma'ana sosai. So masu kallon mu wanda like ba su taɓa jin wakan ba ko kuma wanda suka san wakan, ga dai wanda ya wakan shine Cincin Boy. Kuma sunan wakan ita ce Mataki. Kuma gaskiya iya yanda na saurari wakan, wakan tana da ma'ana sosai. Sannan kuma na ji kwana biyu ana raɗe raɗin wai like kana kashe kuɗi sosai. Ko dai kai ma ka fara harkan crude oil din? Na ji Gaza yana cewa shi yanzu za a bashi 50 million ko biliyon ne ma, yake cewa shi zai koma harkan crude oil ko ya yi gwangwan.
Kin ji ko kuma kin gani?
A'a, mun ji, ka ba mu labari. Gashi baka ga wankan da ka sha ba ya nuna akwai kuɗi. Kalla agogon ka fa.
Ba agogon ba tsada, 1.1 million.
To kaji 1.1 million shine ba tsada. Mu dai a faɗa mana sirrin.
Gaskiya asalin inda kuɗi ya fi shigo min shine advert da nake tsakanin kamfanonuwa haka. Ina samun kuɗi sosai ta nan, kamar irin su Bilal Sada Soap.
Wani irin kamfani ne?
Kamfanin data ne. Bilal Sada Soap. Baki san shi ba?
A ina dai jin labari. Kawai na tambaya ne saboda masu kallon mu wasu ba su sani ba, shi sa na sake tambayan ka.
Gaskiya ne.
Ina jin ka.
Gaskiya ta nan na fi samun kuɗi. Sannan idan na san zan ma advert ba kuɗi zan samu sosai ba, to na kwammace in ɗauko advert ɗin in karɓa. Zan iya rubuta wa'anda suke ƙasa na suke faka su yi advert ɗin yayi kyau sosai kuma ka samu abin da kake so. Amma ni dai ba zan ma advert a ƙaramin kuɗi ba. An yi ko da ban yi wannan ba balle yanzu.
Ok, yanzu dai a taƙaice kai ma kana da ƙananu na kasa da kai kenan.
Ina da su mana, amma ba wai sun zama yara na ba ne ba, kin gane? Kawai dai su ma sun san suna ƙasa da ni. Dan duk wanda muke aiki da shi, ni a matsayin aboki nake ɗaukar shi. In ba haka ba, in ka ɗauki wanda kuke aiki da shi a matsayin yaron ka, to bari baka abin da kake so.
Sosai ma.
Tunda akwai content ɗin da za ku zo ku yi, yana buƙatar a ce za ku yi rigima haka a ciki. Kaga yana kallon ka a matsayin shi yaron ka ne, bare ma wannan abu.
Kunya Zai ji, ba zai iya ba sosai ma kuwa.
Shi ne wannan kawai.
To, Cincin Boy. Cincin Boy. Cincin Boy.
Eh, ina jin ki.
Akwai wani ƙungiya wanda nake jin labarin shi, wai shi Kuruta na Atana, idan baka kai ba, ba za a saka a kungiyan ba. Sai ka cika irin, ka gane irin yan taurin kan nan.
Ɗan son zuciya.
Yawwa, kafin ake sa su a cikin wannan group ɗin. Me sirrin group ɗin? Ko in ce me ake gudanarwa a group ɗin?
A cikin group ɗin. To kowa dai ya san Kuruta na Atana ƙwace ake yi da sata a ciki. Ba wai satar gaske ba fa.
Oh, ha, na ji wani iri, kar an jima in ji an ƙwace min waya.
Sannan bara yi miki wani bayani da ban taɓa yi ba. Asalin Kurutu na Atana, yanda muke idan an kamar muna da wani abu ne, kin gane? In dai mun ganka ka taɓa sata, in dai mun ganka, to za mu san ka taɓa yin sata.
Ok, kuna ganewa.
Yawwa, to mu kuma a nan za mu je mu yi ma sata ko mu ma ƙwace. To idan mun karɓi kuɗin, ba wai mu muke amfani da shi. Kin gane?
Na gane.
Muna zuwa mu kai gidan marayu kuma mu ba marasa ƙarfi.
Kuɗin.
Yes. Mu da mun ganka mun san kawai haram kake ci.
Yanzu ni da ka kalle ni, kalle ni da kyau, Cincin Boy, bari in gyara. Ina son sani, na taɓa sata ko ban taɓa yi ba?
Gaskiya kin taɓa yi.
A ina? A daidai ina? A wani kwana?
Kin taɓa yi mana tun kina yarinta.
Yawwa, to ka san dama satan yarinta ba zai wuce naman sallah ba. Ko mama ta ɗan ajiye 5, 10 a ɗauka a je a sai shaka hura.
Yanzu kin tabbatar da muna gane.
Eh, kuna gane gaskiya in dai wannan. Cincin Boy, ko za mu iya sanin waye abokinka na kusa sosai wanda kake jin shi a ranka?
Ai suna da yawa, amma abun daki by daki ne, kin gane?
Mu ɗaya muke son ji kawai.
Gaskiya asalin babban abokina a media ko?
Ko ma a ina, mu dai kawai mu ji waye abokin.
A ko ina akwai inda take da babban
To ni dai wanda ka ɗan fi jin shi kusa da ranka.
wanda aka sani zan gane ki ai ko.
Faɗa mana, muna ji wanda aka
Gaskiya asalin babban abokina wanda ma zan ce miki ya bani support kuma yana da abu, yana matsayin abokina, shine Shushaina.
Shushaina.
Shushaina da Abba ba
Sai da shi, sai da kai Shushaina, Abba baka ji. To sai tambaya na na gaba shine, na ji ana cewa Bilal Billa mai gidanka ne, shi ya saya maka, so muna so mu ji gaskiyan zancen.
Kai. Bilal Billa ba mai gidana bane.
To, ikon Allah.
Ba mai gidana bane ba, abokina ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin abokaina wanda suke ban gudunmawa sosai.
Ok, a harkokin midiyan ka.
Yes na, dan ni ban da abokin faɗa ma a media. Kowa mutumina ne. Kowa na san, in na san halinka na san ta ya zan rayu da kai. Kin gane? Kowanne dukansu abokaina ne. Duk wanda kika san yana da followers da wanda bai da shi ma. Da fans ma, akwai abokaina fans sosai.
Haka ne to.
Yawwa.
Ko za mu iya sanin wani show ka fara zuwa?
So wai na performing?
Like a rayuwarka wani show ka fara zuwa?
Gaskiya show ɗin da na fara zuwa shine show ɗin da aka yi a DFC nan kan Sultan Road.
Ka fara zuwa.
Shine show ɗin da na fara zuwa, kuma shi na fara zuwa kuma na ga abun
Ka ji daɗin show ɗin
sosai, na ji daɗi. Dan ke ga yadda nake tsalle a kai saboda mutane sun sa min ginger.
Like ka ji daɗin ganin fans ɗinka a wurin sosai yadda suke wannan ɗinka.
Eh, saboda na ji daɗin ganin fans.
So yanzu idan aka baka dama, ko in ce idan da Allah zai cika maka wani burinka, meye burinka? Like wanda yake ranka, wanda kake so inda Allah Nake so.
Burina? Ai burina zai zama ɗaya da naki da na masu kallo. Ba wani buri da muke da shi ba da ya wuce mu samu kuɗi. An mun mutu mu shiga aljanna. Eh?
Sosai.
Mu tara dukiya. Kin gane? Duka baya wuce wannan.
Sannan a yi trending.
Yawwa. A san ka.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da ni da Cincin Boy, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Ẹ̀yin ìyá wa àti bàbá wa, a dúpẹ́ wá bá wa wo channel wa o.
Bayarabiya ce ke dama?
Yarbiya ce, na maka kalan Hausawa ne.
Waye ɗaya?
Allah.
What the fuck?